Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, babbar magana! Asiri ya tonu a kan matashin da aka kashe a Ɗorayi zai sace waya, inda aka ƙona gawarsa, ko kuma mu ce aka ƙona shi har lahira. Babu shakka a yanzu haka mutane da yawa sun bayyana cewa ko me zai faru a Ɗorayi yake faruwa. Domin case ɗin ma da yake faruwa a kwanan nan na kashe matar aure tare da 'ya'yanta guda shida, a Ɗorayi hakan ta kasance. Sai kuma hakan ma ta ƙara faruwa a Ɗorayi, aka ƙona wani matashi a lokacin da zai sace wata waya. Inda a yanzu haka wani gagarumin asiri ya tonu a kan wannan lamari. Kamar yadda za mu kawo muku cikakken wannan bidiyo, ku tsaya ku saurara tun daga farko har ƙarshe domin ku ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Amma kafin nan, mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. A jiya ne dai aka kama wani matashi a unguwar Ɗorayi zai sace waya, inda matasa suka ƙone shi har lahira. Babu shakka wannan lamari a halin yanzu ya yi matuƙar ɗaga wa mutane hankali, duba da irin yadda suka ji a unguwar Ɗorayi ne. Domin ko idan ba za ka manta ba, a kwanan nan kisan da aka yi a Ɗorayi na matar aure da 'ya'yanta, a Ɗorayin aka yi, kuma shi ma wani matashi ne ya aikata haka. A yanzu haka ga wannan bidiyo, ka tsaya ka saurara ka ji dukkan abin da ya faru dangane da wannan lamari. Muna ƙara tuna maka dai da har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakken bidiyon nan ka kalla.
To fa, da zafi zafin da sababbin bayanai sun bayyana akan yaron da aka kona a unguwar Ɗorayi jiya. Abu na farko shine dai ana ta yawo da hoton wannan yaron, ana cewa shine wanda aka kona a unguwar Ɗorayi jiya. Sannan biyu kuma bayanai sun tabbatar da cewa fa yarinyar da aka caka almakashi jiya fa tana nan da raye, bata rasu ba. Amma dai da fari kuna ta faman tagging ɗina, kuna cewa wannan shine yaron da aka kona, a hoton sana ta yawo abis, ka tabbatar mana da gaskiyar lamari, dan haka ku zo in ga muku abin da ke faruwa. Na farko dai tabbas ya tabbata an kona yaro dan shekara 18 a unguwar Ɗorayi jiya. Wannan babu ja, biyo bayan da ya je ƙwace wata yarinya waya, ta ja ta ki bashi waya fa, ya caka mata almakashi, ta faɗa wajen tana ihu tana kuka. Wannan ma babu ja. To amma wannan shine hoton yaron da aka kashe din? Akwai alama tambaya. Na farko ba sai an gaya muku ba, wannan hoton kai tsaye AI ne. Sai yanzu ma ku tuna mun na ya ƙoƙarin nuna muku yadda ake bambance hotunan AI da kuma na gaskiya. To don Allah ku tuna mun, zan yi bidiyo guda ina muku bayani da za ku bambance abubuwan AI da na gaskiya a halin yanzu. Amma na farko abu da za ku duba a nan wajen shine kuna ganin da cewa rigar da ya saka a cikin shi. Wannan irin rigar kuna ganin ta a jikin mutanen mu. Sannan bugu da ƙari yadda aka ɗauki hoton kun ga is very clear, wanda aka ke tabbatar maka da cewa fa da babbar kyamara aka ɗauki hoton kuma aka yi editing ɗin shi. So it's obviously AI. To cikakkun bayanai akan ainihin yaron da aka kashe ɗin fa, an ce na farko ɗan gidan babban gida ne, baban sa ma kamar ya taɓa aiki a shari'a, kuma sannan bugu da ƙari Allah ya baban nasa ma rasuwa. Kuma na yi bincike na samu bayanai akan shi da yawa hannun yan kusa da shi ya kare baki ɗaya. To amma ko ba na son ya zama cewa ni na fara saka shi a social media. Kuma yaron shi shi Uwaisu, yan unguwa sun ce fa ya daɗe yana wannan harkar ta kwacen waya. Bugu da ƙari ma uban gidan nasa fa wanda ake cewa Awal Uban Daba, hukumar yan sanda sun tabbatar da cewa fa sun kama shi, wanda cewa fa a ƙarƙashin shi wannan Uwaisun yake aiki. Wanda yake da actual hoton zai saka a comment section wasu su gani wanda ba su da shi, amma dai wannan ba shi ba ne, wannan AI ne. Kana ganin kalar rigar ma ka san cewa ba irin rigar Hausa ba ce wannan, da kuma kalar hoton official yayi clear da is too clear to be correct, to be true. Amma dai abu mai muhimmanci shine nan, alhamdulillah ita yarinyar da aka caka almakashin an ce tana raye bata mutu ba, kuma yanzu ba mu ji bayani officially daga bakin hukumar yan sanda ba, amma dai ya an ce min tana raye. Naka idan wani sabon abu ya kamata ya fito yanzu san da ku. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace, kuma na gode tagging iya da kuke yi, Allah saka da alkhairi.
Assalamu alaikum jama'a. Barkanmu da warhaka. Na san kuna nan kun shaƙa ban faɗi abin da ya faru ba, ina ta inna lillahi. To yanzu ne gaje ka faɗi abin da ya faru ko mistake ɗaya kai yanzu na gaji ansa tambayoyi. To abin da ya faru a nan anguwar Ɗorayi, wata ce wai wani ya zo ya same ta tana danna waya, sai ya ƙwace ya caka mata ƙarfe. Da ya caka mata ƙarfe, akwai irin clinic haka a kusa, dama an kama shi. Ana aka ce to gwara a kai ta ko a fara miƙa shi hannun jami'an tsaro, aka ce a fara kai ta. Ana kai ta ta cika ta ma daina motsi, an ce kafin a kai ta. To shine su kuma 'yan unguwa, Allah ya saka musu da alkhairi, suka kokarta suka tabbatar da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce wanda ya kashe a kashe shi. To sun kashe shi. To mun yi asarar rayuka biyu, ɗaya mai amfani, ɗaya mara amfani. Amma duka yadda Allah ya rubuta da ita da shi ɗin babu wanda zai ƙara sakan ɗaya a duniya, amma akwai sila. Yanzu nan duka mata ne, duk suna cikin fargaba.
Ina cikin fargaba, wa zai zo, wa zai fuskan musu, wa zai caka musu, wa zai musu kaza. Dan Allah, dan Annabi, ku tura wannan saƙon zuwa mai girma gwamna. Dan Allah, dan Annabi, dan girman Allah, a taimaka a ƙara mana tsaro a unguwar nan, a san matakin da za a ɗauka a kan unguwar nan. Unguwar nan ta yi ƙaurin suna yanzu. Ida a nan ake abin, ida ba a nan ba, ko ɗan unguwa ne ko wani ne ya zo daga waje, wallahi ban sani ba, ban sani ba. Yanzu nan daga inda nake ina hango inda abin ya faru, amma ba zan iya ƙarasawa ba wallahi, saboda wancan da na ƙarasa ban ji da daɗi ba, ban ji da daɗi ba. Yanzu ma ba daɗin nake ji ba, amma dai ba zan ƙarasa ba. Amma wajen can ne kafin gada can ta tsallaka titi.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Haka zalika mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu dangane da irin hukuncin da waɗannan matasa suka ɗauka akan wannan matashi a unguwar Ɗorayi ɗin. Wanda babu shakka wasu da yawa suna bayyana cewa idan har za a ringa yi wa matasa haka, to tabbas za su daina irin wannan satar wayar da ake a yanzu haka. Domin kuwa ka san cewa a yanzu haka za mu iya cewa babu abin da aka fi sacewa kamar waya, domin kana kwance a gida ma ɓarawo zai shigo ya sace ma waya, ko kuma kana shiga Keke NAPEP za ka ga an zare ma waya a aljihu baka sani ba. To irin wannan hukunci wasu da yawa sun bayyana cewa shi ya kamata a ringa ɗauka a kan matasa, duk wanda aka kama ya aikata wannan lamari. Inda a yanzu haka wasu da yawa sun fito suna bayyana ra'ayinsu a kan irin waɗannan ɓata gari da ake samu a duniya. Muna fatan Allah ya shirye mu gaba ɗaya, kuma Allah ya sa matasa da suke aikata irin wannan mummunan al'amari Allah ka shiryar da su baki ɗaya. Amin summa amin. A halin yanzu mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.